Karfe 8 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, ƙarfe 7 kenan agogon TU da na Ghana. An kamo sashen Hausa na Radio France International akan mita 19 da kuma 22.
Ka misali.
Mai sauraro, barkamu da hantsi da fatan mun waye gari lafiya, ga kanin labaran da muke ɗauke da su. Dillalan man fetur a Najeriya sun buƙaci a rinka biyan su tallafin sama da tiriliyan 1.5 don rage musu asarar da suka ce suna tafkawa wajen rarraba makamashin. Masar ta gano ɓarayin munduwar Fir'auna da aka sace bayan sun narka ta. Hakanan za ku ji cewar Trump ya sha alwashin ci gaba da yin dukkanin mai yiwuwa don ƙwato Yahudawan da Hamas ta yi garkuwa da su a Gaza. Yanzu kuma ga cikakkun labaran. Dillalan man fetur masu rumbun aje wato da masu rumbun aje man a Najeriya sun buƙaci a rinka biyan su tallafin sama da naira tiriliyan 1.5 duk shekara domin kawar da asarar da suka ce suna tafkawa wajen rarraba makamashin. Michael Kuduson na ɗauke da ƙarin bayani.
Matatar man Dangote wadda ta bayyana haka ta ce dillalan man sun nemi a biya su tallafin naira tiriliyan 1 da biliyan 505 kowace shekara. Ƙungiyar dillalan man wadda mambobinta ne suka mallaki akasarin rumbunan man da ke faɗin ƙasar sun ce ɗaukar mai daga matatar Lagos zuwa wasu yankunan ƙasar na laƙume ɗimbin kuɗaɗe, lamarin da ya sa dole a yi musu tallafi ko kuma su raba asara da 'yan Najeriya. A wata sanarwa da ta wallafa a shafinta na dandalin sada zumuntar X, matatar Dangote ta jaddada matsayarta akan cewa babu wata buƙatar tallafi kamar yadda dillalan suka yi ikirari, duba da cewa tana sayar da mai daga matatarta ta inda kowa zai fita. Matatar ta ce dillalan na buƙatar ragin naira 70 akan kowace litar mai daga gare ta domin biyan kuɗaɗen dako da haraji da sauransu, ta inda kayan zai isa gidajen man su salin alin ba tare da asara ba. Amma ta ce ba za ta sabu ba wai bindiga a ruwa. Rikicin baya-bayan nan tsakanin matatar Dangote da dillalan mai na zuwa ne a daidai lokacin da al'umma ke bayyana damuwa akan farashin makamashin da rarraba shi.
Hukumar kula da shige da fice ta Najeriya a hukumance ta sanar da kawo ƙarshen samar da fasfo a cibiyoyinta daban-daban da ke faɗin ƙasar, inda a yanzu za ta rinka samar da shi a cibiya ɗaya tilo, wanda shine karo na farko da aka yi hakan a ƙasar cikin shekaru 62 da suka gabata. Ministan kula da harkokin cikin gida na ƙasar, Dr. Olubunmi Tunji Ojo ne ya bayyana hakan yayin da ya kai ziyara sabuwar cibiyar samar da fasfo ta Najeriya da ke shalkwatar hukumar kula da shige da fice ta ƙasar da ke Abuja. Ya ce tsoffin injin da ake amfani da su wajen samar da fasfo 250 zuwa 300 ne kaɗai suke iya bugawa a kowace rana, saɓanin wanda aka samar a yanzu da zai iya samar da fasfo 4,500 zuwa 5,000 a kowace rana. Gwamna Fubara ya koma bakin aiki a matsayin gwamnan jihar Rivers mai arzikin man fetur bayan kawo ƙarshen wa'adin dokar ta ɓaci ta watanni 6 da shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yi a yammacin ranar Larabar da ta gabata. Dokar ta ɓacin da shugaban ya sanya ta janyo zazzafar muhawara daga ƙwararru a fannin shari'a da kuma manyan 'yan siyasa a ƙasar. Karibullah Abdulhamid na Madobi ya duba mana dawowar gwamnan jihar bayan kawo ƙarshen waccan doka, ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
Yadda murna ta kaure kenan a Fatakwal, babban birnin jihar Rivers, bayan da ɗaruruwan al'umma suka yi dandazo domin nuna farin ciki da dawowar gwamna Siminalayi Fubara da ya share watanni 6 baya ofishinsa sakamakon naɗa kantomar riko Admiral Ibok Ete Ibas mai ritaya da shugaban Najeriya Bola Tinubu ya yi. Sheikh Halliru Imam shine sarkin malaman Fatakwal, ya yi mana ƙarin bayani kan halin da ake ciki a jihar.
Dawowan gwamna yanzu gari gaba ɗaya ya ɗinke, zaka ga kowa ina cikin farin ciki. Mutane sun cika gidan, sun cika ƙofar gidan da hanyar gidan gwamna.
Na tambayi barista AU Haji, masanin doka a Najeriya, kan ko gwamna Fubara na da ikon garzayawa kotu domin neman a dawo mishi da watanni 6.
Zai iya kalubalantan wannan dakatar da shi din, kuma zai wahala ya zama na cewa ko da ko ta yarda cewa dakatarwan ya saba ma doka, a ce kuma yanzu a ƙara masa ƙarin wata 6.
Masana a fannin kimiyyar siyasa sun ce wannan mataki ya kawo wa dimokuraɗiyya tasgaro. Farfesa Kamilu Sani Fagge masanin kimiyyar siyasa ne a Jami'ar Bayero da ke Kano.
Gaskiya wannan zai kawo babban tasgaro, ko ma ya riga ya kawo babban tasgaro a tsarin demokaradiyya. Domin ya karairaya wasa na ita demokaradiyya.
A yanzu dai jama'a a jihar da 'yan Najeriya za su zara idanu Domin ganin yadda alaƙa za ta ci gaba tsakaninsa da Nyesom Wike da ma kuma sabuwar alƙiblar da zai kalla a siyasance. Karibullahi Abdulhamid na Madobi, RFI Hausa.
Gwamnatin mulkin sojin Jamhuriyar Nijar ta rusa kamfanonin tsaro masu zaman kansu su sama da 400 saboda rashin cika ƙa'idar gudanar da ayyukansu, kamar yadda yake ƙunshe a cikin wata sanarwa da ministan cikin gidan ƙasar Janar Muhammad Tumba ya sanya wa hannu a jiya Alhamis.